Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Hukumar samar da lantarki a Najeriya ta bankaɗo da ayyukan barayi ke zagon ƙasa ga ƙoƙarin wadata al'umma da haske. 'Yan tawayen M23 a Congo sun amince da aika wakilai Angola don fara tattaunawa a shirin sulhu da mahukuntan Kinshasa. Trump da Putin na shirin ganawa a gobe Talata a wani yanayi da sabon yaƙi ke ƙoƙarin sake ta'azzara a Gabas ta Tsakiya. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumomin Najeriya sun bayyana cewar masu satar wutar lantarki da kuma waɗanda ke lalata turakunta na barazana ga ƙoƙarin samar da wutar da ake yi a cikin ƙasar. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
A cikin 'yan shekarun nan, kamfanin samar da wutar lantarkin Najeriya ya sanar da barnar da ɓangaren ya samu da dama. A watan Yulin shekarar 2020, kamfanin rarraba wutar lantarki Discos ya ci yayi asarar sama da biliyan 30 na kuɗaɗen shiga dalilin satar wutar. A watan Satumbar shekarar 2021, TCN ta ce ta yi asarar biliyan 1 da miliyan 700 a Maiduguri da kewaye. Dangane da batun, mun tuntuɓi wasu daga cikin 'yan ƙasar.
Gwamnati ma ta kowane lokaci babu abin da take ba da muhimmanci in banda ma harkar siyasar su ma makamancin abin da za a zo a tsaye da wutar lantarki, standard ta tsaya, wanda in aka ce wutar lantarki ta tsaya yanzu a Najeriya, babu wanda ba zai amfana ba tsakanin talaka da gwamnati da masu kuɗi da 'yan kasuwa.
National grid ya yi collapsing, an yi ba su ɗaya ba su biyu ba su uku ba. Kawai abin da ya kamata ya kasance cewa gwamnati ta fitar da hanyoyi wanda za a riƙa magance wayannan abubuwa.
Ƙwararre akan wutar lantarki, Kwamarat Musa Yunusa Ayuga, ya yi mana ƙarin haske.
Shi ministan wutan lantarki ba yi da ilimi, ba yi da experience na zancen wuta. Matsala kenan na a ɗauko mutumin da bai san kan abu ba a bashi a kasan nan. Abun da yake kashe mu kenan. So fekewa yake yi akan wai sace-sacen waya da sauransu. To hurumin waye ne maganan sace-sacen waya? Ba gwamnati ba ne? Ya kamata ta protecting wayoyin electricity a kasa.
A watan Janairu, ministan lantarkin Najeriya ya ce gwamnati ta kashe biliyan 9 domin gyara barnar da aka yi a yankin arewacin ƙasar.
Ta gaishe ki, Aisha. Wasu alkalma na nuni da cewa amfani da kuɗaɗen kiripto na daɗa samun karbuwa a ƙasashen yankin kudu da Saharar Afirka, musamman Najeriya. Inda a bara wani rahoto ya ce tsakanin 2023 zuwa 2024 yawan kuɗaɗen kiripton da aka yi hada-hadar su ya kai na dala Amurka biliyan 59. Wannan ya sa wasu ƙwararru baiwa mahukuntan Najeriya shawara kan su rungumi sauyin wato domin amfana da shi a maimakon ƙoƙarin daƙile kasuwar ta kiripto saboda illolin da suka ce na tattare da ita. Sai dai Dr. Kasim Garba Kurfi na ganin akwai matakan da ya kamata a ɗauka kafin aiki da wannan shawara.
Wato ita yadda hada-hada kuɗin take ba ka ma iya tsaida ta, amma dai kai ka ba da izinin ci a rikin ta ƙasar ka, ya kamata ka shirya duk na'urar da ya kamata ka saya, ka saya ka sa, kuma ƙwararrun da ya kamata ka gayyato ka gayyato wanda za su sa ma ido ga harkar. To wannan shine matsalar mu na ƙasashe masu tasowa. Ba mu da na'urorin, ba mu da mutanen da za su sa ido a kan shi. Kayan ka an kara amma ɓanna. To idan gwamnati ta tabbatar da ta sa wannan, sai ta buɗe shi ta ba shi mu'amala wanda mutane za su ci gaba da yi, kuma cewa zai yi wahala a cutar da mutanen tunda an sa ido a kai.
Kalaman masanin tattalin arziki Dr. Kasim Garba Kurfi. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce man da matatar Soraz ke tacewa a kowace rana bai isa ya biya wa al'ummar ƙasar buƙata ba. Wani daina zuwa ne yayin da aka shafi makonni ana fama da ƙarancin man a gidajen mai. Kuda yake rahotanni a baya-bayan nan sun nuna cewa an fara samun sauƙin makamashin. Dr. Muhammadu Musa Kallamu, malami a Jami'ar Abubakar Adamu da ke jihar Agadas, ya yi tsokaci akan haka.
Wanga karamcin mai da muke fuskanta yau abu ne da bai kamata ya ba da mamaki ba. Mai da ake hiddowa wajen ganga 110,000, cikin ganga 110,000, ganga 100,000 ba goma ga tahiya waje ta bi hanyar Benin, kenan ganga 20,000 ga tsaya a Niger. Kuma cikin ganga 20,000 kinan daga tsaya a Niger, akwai ƙasashe wasu da muke hulɗa da muke saida mamai. Mun kuma kullum masu aiki da mai karuwa na suke. Plus ana samun mutane suna shigo da motoci, suna shigo da injin iri-iri masu aiki da mai. To bayan haka nan.
Akwai waɗanda makwabtanmu Nigeria, kaga duk waɗanda a bisa frontier, waɗanda a tsakaninmu da jihar Zinder da jihar Dosso da jihar Tawa da jihar Maradi, duk waɗanda a bisa iyakan nan ne al'umma na Nigeria yawancin su nan wajen mu suke zuwa su sha mai. Ka san da shekaru na baya Nigeria ta yi ta daɗa kuɗin mai, kenan yanzu da tsadan mai a Nigeria wasu sun yi ma sassanci su zo Niger su biɗe shi, wasu ma inda kuɗin su ma a can a ba su samu shi sai sun shigo Niger samu. To wannan da suka sha duka cikin wanda 'yan Niger ga sha ne.
Kalaman Dr. Muhammadu Musa Kallamu. Ta guda cikin jagororin 'yan sa kai da ke taimakawa sojin Mali a yaƙi da 'yan ta'addan da ke tsakiyar ƙasar ya ce yankin na fama da ƙarancin dakarun gwamnati, wanda ya baiwa mayaka masu ikirarin jihadi damar faɗaɗa mamayarsu da kuma zama masu ƙarfin faɗa a ji a yankin na tsakiyar ƙasar. Yusuf Tuluba ya ce matsalar tsaron da ke tsakiyar Mali ya wuce duk yadda ake hasashe, wanda ya sanya yanzu haka 'yan ta'adda ke riƙe da galibin yankunan tsakiyar ƙasar. Jagorar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi a Faransa Marine Le Pen ta ce bata ji daɗin yadda dangantaka ta yi tsami tsakanin Faransa da Chad ba bayan katse yarjejeniyar sojin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hawalar Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Jagorar adawar Marine Le Pen, wadda ta kammala ziyara a Chadi a ƙarshen mako, ta halarci majalisar ƙasar a N'Djamena baya ga ganawa da shugaba Muhammad Idris Deby. Le Pen ta bayyana damuwa kan tsamin dangantaka tsakanin Faransa da Chadi, wanda a baya-bayan nan suka yanke alakar sojin da ke tsakanin su. Le Pen ta ce bai kamata wani ƙaramin abu ya ɓata dangantakar da aka shafe shekaru 200 ana yi ba. Hakan ne yasa ta je ƙasar domin maido da ƙawancin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ko da yake wasu jagororin adawa a Chadi sun caccaki irin tarbar girma da aka yi wa Marin, to sai dai shugaban majalisar ƙasar Ali Koloto ya ce wannan ba sabon abu ba ne, domin katse alakar soji da Faransa ba shine ke nufin a yanke alaka baki ɗaya ba. A ƙarshen watan Janairun shekarar 2025 ne dai aka gudanar da taron miƙawa Chadi sansanin sojin Faransa na ƙarshe da ke ƙasar, wanda hakan ya kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro tsakanin Faransa da ƙasar ta yankin Sahel mai fama da rikicin 'yan ta'adda.
To 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun tabbatar da cewa wakilansu za su halarci tattaunawar sulhu tsakaninsu da gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da za a fara gobe Talata a Angola. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Kakakin ƙungiyar ta M23, wanda kuma ke magana da yawun jam'iyyarsu ta AFC, Lawrence Kanyuka, ya ce a yau ne mutane biyar da za su wakilce su a taron za su tafi. Dama dai a jiya Lahadi ofishin shugaba Felix Tshisekedi na Congo ya tabbatar da cewar su ma za su tura da wakilci a tattaunawar da za ta gudana a Luanda, lamarin da ke sauya matakin gwamnatin ƙasar na baya na kin tattaunawa da 'yan tawayen. Angola da ta daɗe tana ƙoƙarin shirya yarjejeniyar sulhu tsakanin gwamnatin Congo da 'yan tawayen M23 da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran wasu ƙasashe suka zarga suna samun gudunmuwar soji da kuma makamai daga Rwanda. To sai dai Rwanda ta sha ƙaryata zargin, inda ta ce sojojinta na aiki ne don kare iyakokinta daga duk wata barazana. Gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta ce a rikicin baya-bayan nan da aka samu a gabashin ƙasar, sama da mutane 7,000 ne aka kashe, sannan wasu 600,000 suka bar muhallansu.
Ta shugaba Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Congo ya gana da ɗan majalisar Amurka Ronnie Jackson don tattaunawa kan yaƙin da ake ci gaba da fuskanta a tsakiyar ƙasar da ma yiwuwar zuba jarin da Amurka za ta yi a ɓangaren albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Wani ganawa wadda Jackson da kansa ya kai ziyara birnin Kinshasa na zuwa mako guda bayan tun farko Washington ta sanar da shirin ƙawance da ƙasar ta Congo a ɓangaren haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Da yiwuwar tsohon shugaban Senegal Macky Sall ya iya gurfana gaban kotun ƙasar bayan fitar rahoton kotun musamman da aka kafa don binciken kuɗi wadda ta bankaɗo wato aikata ba daidai ba da kuma karkatar da wasu kuɗaɗe ƙarƙashin shugabancin tsohon jagoran. Sall, wanda ya jagoranci Senegal daga shekarar 2012 zuwa 2024, idan har tuhumar ta tabbata zai zama tsohon shugaban ƙasar na farko da zai gurfana gaban kotun ta Senegal kan tuhumar karkaɗar da kuɗaɗe. Afirka ta Kudu ta ce za ta ɗauki matakan diflomasiyya domin warware matsalar da ƙasar ta samu da Amurka bayan korar jakadanta da ta yi, wanda ya biyo bayan kirar da jam'iyyar adawa ta Julius Malema ta yi cewar ita ma ta kori jakadan Amurka a ƙasar. Ko yaya masana ke kallon wannan mataki? Tambayar kenan da muka yi wa Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horar da 'yan majalisu da ke Abuja, kuma ga tsokacinsa.
Wajibi ne ta diflosiyar ne.
Amma kuma watakila ba wannan regime din bane, watakila ma sai bayan Trump. Saboda zai dan jima ana murzawa. Shi Trump kuma muddin ya tsani ƙasa, to fa ya dosa yi kenan, shi ba shi da wani doka ba oda. Ba mutum ne wanda yake sassauci ba ga al'amari, especially ga ƙasashe wanda yake ya sa su a gaba da tsana. Yanzu kaga tun da wannan al'amari ya fito, a kawai ga tallafi da su US din suka ce a dakata ba, a'a, har gama harkokin cinikayya tsakanin ƙasashen guda zai shafa ba shakka. Zai zo kuma ya talabta ma kayayyakin su ma da ake siya haraji, kuma ya sa wani irin yan bago ko kuma wani shinge na su manya-manyan gwamnatin da suke South Africa za su US. Shi ba mutum ne wanda yake da daɗin sha'ani ban aka karo da shi. Hanyar diplomasiya ne kawai, kuma dole ne shugaban ƙasar South Africa Ramaphosa dole ya sassauta kalaman akan Trump da US. Ai kalaman ne ya fusata shi Trump ɗin, ba wani abu bane.
Kalaman Farfesa Usman Muhammad. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana shirin tuntuɓar Vladimir Putin na Rasha a gobe Talata da zammar tattauna batun kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, bai bayan ganawa tsakanin jami'an Amurka da na Rasha a birnin Moscow. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Trump ya shaida wa manema labarai a cikin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One akan hanyar ta zuwa Washington daga Florida cewa yana ƙoƙarin ganin yaƙin ya zo ƙarshe, inda ya ce an yi aiki sosai a game da kawo ƙarshen wannan rikici cikin ƙarshen makon da ya gabata. Shugaban na Amurka na ƙoƙarin samun goyon bayan Putin a game da tayin tsagaita wuta na kwanaki 30 wanda Ukraine ta amince da shi a makon jiya, a yayin da dukkanin ɓangarorin ke ci gaba da yi wa juna lugudan wuta ta sama har sai da sojin Rasha suka kusan fatattakar dakarun Ukraine a yankin Kursk. A ranar Juma'a da ta gabata, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya ga alama da kuma damar kawo ƙarshen yaƙin bayan da Kiev ta amince da tayin tsagaita wuta na kwanaki 30. Sai dai Zelensky ya sha nana ta cewa 'yanci da kimar ƙasarsa ba abu ne da za a yi wasa da su ba, kuma dole Rasha ta maido da yankunan ta da ta ƙwace. A shekarar 2014 Rasha ta ƙwace yankin Crimea, kuma yanzu tana iko da yankunan gabashin Ukraine huɗu tun da ta mamaye ƙasar a shekarar 2022.
Gwamnatin shugaba Donald Trump a Amurka ta tasa ƙeyar wasu mambobin ƙungiyar 'yan daban Venezuela zuwa gida duk da umarnin da kotu ta bayar wanda ya haramta fitar da su daga Washington. Amma gwamnatin ta bayyana cewa a halin da ake ciki alkalin kotun baya da hurumin hana ta ƙeyar su zuwa gida. Rahotanni sun ce 'yan daban su fiye da 200 mambobi ne na ƙungiyar Tren de Aragua, guda cikin ƙungiyar 'yan daban Venezuela da ta yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane, azabtarwa da kuma kwangilar kisa. Amurka ta ce za ta ci gaba da lugudan wuta kan mayaƙan Houthi na Yemen har sai sun kawo ƙarshen hare-haren da suke kai wa jiragen ruwan da ke ratsa tekun Fasha. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto.
Tuni ƙasar Amurka ta kai hare-hare ta sama wanda ma'aikatar lafiya ta Huti ta tabbatar da cewa ya kashe mutum 53. Sakataren tsaron Amurka ya tabbatar da shirin ƙasar shi na ci gaba da barin wuta kan mayaƙan Huti. Wannan ne hari mafi girma da sojan Amurka suka kai a Gabas ta Tsakiya tun bayan rantsar da shugaba Donald Trump a watan Janairun da ya gabata. A nasu ɓangaren, mayaƙan Huti sun yi iƙirarin kai hare-hare biyu a matsayin martani ga Amurka kan harin da ta kai. Mayaƙan sun ce sun harba makamai da jirgi mara matuki kan wani jirgin ruwan Amurka da kuma ƙananan jirage da suke yi masa rakiya. To sai dai Amurkan bata yi martani kan ikirarin Huti na kaiwa jiragenta hari ba. Tuni ƙasar China ta yi kira da a dakatar da wannan barin wuta tare da hawa teburin tattaunawa a tsakanin Amurka da mayaƙan Huti. A cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China, Mao Ning, ƙasar shi na adawa da duk wani abu da zai kawo ta'azzarar rikici a tekun Maliya.
Ta ƙungiyoyin agajin da ke gudanar da ayyukan jin kai a yankin Gaza na Falastina sun ce matakan da Isra'ila ke ɗauka na ƙoƙarin kange su daga iya gudanar da ayyukansu na kai ɗauki ga ɗimbin fararen hula da ke tsananin buƙatar agaji a yanzu haka. A cewar ƙungiyoyin zayen zantawarsu da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP, Isra'ila na ci gaba da tsaurara matakan shigar da kowane nau'in agaji ga yankin na Gaza duk da tsananin buƙatar da al'ummar yankin ke ciki. An fara makokin akalla mutane 59 da suka mutu a wata gobarar ta tashi a gidan casan dare can a Macedonia.
Jira kuma sai sharhin jaridu inda muke tare da Hauwa Halar Gwangwazo. Barka da shigowa.
Barka da aiki, Azima. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito labarin da ke cewa Seyi Tinubu, ɗan shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, ya ce mahaifinsa shine shugaban ƙasa ɗaya tilo da ba shi da aniyar azurta kansa da kuɗin talakawa. Kuma Sheyin ya faɗa haka ne yayin da yake gabatar da jawabi ga dandazon matasa a birnin Yola da ke jihar Adamawa. Kin san cewa Seyi Tinubu na ta rangadi a jihohin Najeriya yana buɗe baki da jama'a a wannan wata na Ramadan. Kuma ya ce akwai mabambantan mutane da ke caccakar iyalan Tinubu, duk da cewa shugaban ƙasar yana ci gaba da mayar da hankali wajen ciyar da Najeriya gaba. Kuma wato Sheyin ya mayar da hankali ne a arewacin Najeriya, inda wasu ke alakanta hakan da siyasa. Har ma kuma bayan wannan, kafin wannan magana tashi, akwai maganar da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya yi na cewar abubuwan da gwamnatin Tinubu take yi ba su dace ba kuma ba sa kan turba. To amma fa sun ce ya ce shi fa babansa ba haka yake ba. To a wani labarin kuma da jaridar Solis Base ta wallafa a Najeriya, ta ce hukumar kula da sufurin jiragen saman ƙasar ta janye dakatarwar da ta yi wa kamfanin jirgin sama na Max Air. Kisan tun a ranar 29 ga watan Janairu ne hukumar ta sanar da dakatar da Max Air saboda wata matsala da ya samu yayin saukarsa a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano daga jihar Lagos. To sai dai cikin sanarwar da hukumar ta aiki wa kamfanin Max Air ɗin, ta amince da dawowar ayyukansa. Ita kuma jaridar intanet ta Al-Ahram da ake wallafawa a Masar ta rawaito labarin da ke cewa ministan harkokin wajen ƙasar Badr Abdelatty ya sanar a yau Litinin cewa Masar da Jordan sun fara baiwa jami'an 'yan sandan Falastinu horo domin girke su a zirin Gaza a gabanin wato shirin nan na sake gina Gaza. Kuma ministan ya faɗa haka ne yayin wani taro a birnin Alkahira wanda ya haɗa sama da wakilan ƙasashe 100 da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, duk da a wani ɓangare na tattaunawa kan shirye-shiryen sake gina zirin Gaza. To jaridar The Guardian da ake wallafawa a Birtaniya ta rawaito labarin da ke cewa Kremlin ta tabbatar da cewa Vladimir Putin da takwaransa na Amurka Donald Trump za su tattauna ta wayar tarho a gobe Talata. Kuma mai magana da 'yan fadar ta Kremlin Dmitry Peskov kai ya ce ya tabbatar da wannan labari. Kuma kin san da tuni ai Trump ya ce yana shirin tuntuɓar yawa Putin dangane da batun kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, biyo bayan ganawar tsakanin jami'an Amurka da kuma Rasha a birnin Moscow.
Haka, to ai sai mu ce wannan ganawa ce ta abokanai biyu manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya, sai mu jira mu ga abin da zai biyo baya. An gaishe ki, Hauwa.
RFI.
To wani bincike a Najeriya ya ce ƙasar na asarar miliyoyin nairori saboda yadda ake hayar jiragen sama ba bisa ka'ida ba a wasu tashoshin ƙasar. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da karin bayani a cikin wani rahoto da ya haɗa mana daga Abuja.
Kwamitin mutum bakwai da aka kafa sun miƙa wa ministan harkokin jiragen sama rahoto mara daɗi da ke nuna ana harkan shatan jirage wanda hada-hada ce ta miliyoyin dala a ɓoye ba bisa ka'ida ba kuma ba tare da sanin gwamnati ba, wanda hakan ke tabbatar da ba a biyan haraji a kai. Na zanta da Isaac Balami wanda ƙwararre ne a harkan jiragen sama, ga kuma abin da yake cewa.
Wannan maganan gaskiya ne, mun sha kai kara, mun damu saboda misali yanzu ni ina da kamfanin jirgin sama, sai kuma ina da kamfanin gyaran jirgin sama. To amma wato abin da ke faruwa shine saboda wa'inda ba su bin doka, mutum yanzu kai kafin ka samu airline license naka sai kai shekara 1, 2, 3 ka kashe wajen dala miliyan 2, 3, 4, 5 in ka samu, sannan ka kawo jirage ka aje. Sai wani wanda shi bai kashe ko dala 200,000 ya kafa ofisi ba, kawai mai shi kawai zai je fara ɗaukan fasinjoji, baya biyan haraji. Kamar a ce yanzu kai da kana da kamfanin jirgin sama, idan kai zaka ansa kamar dala 10,000 misali, ka kai mutum zuwa Sokoto daga Abuja ka kawo shi a cikin awa 3, sai ce to shi zai ansa dala 9,000, kuma shi kuma ba abin da yake ba ma gwamnati. Shi wannan ba shi da ma'aikata, baya biyan haraji, kawai ya kawo jirgi ɗaya, ma'aikata guda biyar kawai. To wanda yana da ma'aikata guda 50, to wannan gaskiya akwai illa sosai.
Na kuma zanta da ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris, inda ya ƙarin bayani kan abin da suka gano da matakan da za su ɗauka, kuma ba ma kan jirage masu shata kaɗai ba, har da na kowa da kowa.
Wato wannan jirage wanda suke cata hakikan suna wato kauce ma biyan haraji ma gwamnati. A cikin shekara 10 da ta gabata an rasa kuɗi ya kai naira biliyan 120 saboda rashin biyan irin wannan haraji. Sai kawai su yi fakin wajen ɓangaren cata su ɗauki mutane su tafi, ba amma san su waye suka ɗauka suka tafi da su ba, balle ma a caje su. To lalle gwamnati ba za ta ci gaba da wannan ba. Gwamnati za ta dakatar da wannan. Duk wanda zai yi cata ya kamata ya biya gwamnati haraji a samu kuɗin shiga domin a ƙara kyautata al'amarin da ya shafi a sufurin jiragen sama.
Daga ɓangaren jiragen kasuwanci masu ɗiban fasinjoji, kowa ya san cewa suna cin karensu ba babbaka, su canja lokutan jirage, su yi wa mutane abin da suka dama, kuma ba abin da za a yi.
Jirgi kawai ce maka misali zai kai ka Lagos daga Abuja, zai kai ka Eko ƙarfe 12, kaga jirgin ba zai tashi ba sai bayan la'asar. Kaga wannan ba daidai ba ne. To gwamnati ba ta sake yarda da wannan ba. Dole a sa musu ka'ida, in ka ce zaka tashi ƙarfe 12, to lalle ka tashi ƙarfe 12. To gwamnati ta sa ido a wannan domin a daidaita sahu.
Haka zalika na zanta da wani da ya sha shiga jirgin shatan, Abdulhamid Abdullahi Dan Kerko, inda ya ce:
Tsakani da Allah, private jet suna da sauƙin sha'ani. Bambancinsu da jiragen kasuwa ga shine wani lokaci za a maka canceling flight ko kuma a'a ka samu delay da sauransu. Ba kullum da kullum ne su ma suke amfani da shi ba, su attajiran waɗanda suka saya domin biyan bukatunsu. To da akan su ajiye shi suna biyan haraji kullum ma gwamnati, to gara su ma su riƙa bawa waɗanda suke da dama wanda suke son su yi tafiye-tafiye da su, kamar kaga gwamnoni suna karɓa.
Jama'a da dama sun nuna cewa a ɓangaren jiragen fasinja ma dole gwamnati ta yi wani abu don cin kashin da ake yi wa mutane ya wuce hankali. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Tun rahotanni daga jamhuriyar Nijar sun ce an fara samun sauƙin ƙarancin man fetur da aka fuskanta a kwanakin da suka gabata, abin da ya jefa jama'a da dama a halin kunci. Bashir Ibrahim Idris ta tattauna da Muhammadu Gamace, shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu motocin sufuri ta ƙasa a Nijar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Muhammad Gamace, da farko me ya kawo ƙarancin man da aka fuskanta a 'yan kwanakin na a jamhuriyar Nijar?
Abin da ya kawo dai karamcin mai kwanakin baya a nan Nijar shine cewa da cikin jiha takwas ta Nijar mabukata mai suna shan mai na sarandi na bayan hage kenan, wanda muke ce ma karbiran furodi mai zuwa wajen ƙasashen makwabta. To cikin jihar takwas nan shidda duka suna shan man nan na bayan hage. To yanzu man sarandi babu shi, ko in ce bai shigowa kamar yadda yake shiga da zuwa da mai mai hitowa daga Najeriya. Dalili na farko shine gwamnati ta Nijar tana kokowa da sarandi da shigowar man nan. Bayan wannan kuma can makwabciya ƙasar Najeriya can kuma bayan ɗauke tallafi na mai shi ma kuɗin mai ya ƙaru ƙwarai. To da kuɗin mai na Najeriya ya hau, nan kuma na Nijar sai ya sabka. Kenan masu shigowa shi daga Najeriya, kenan kuɗin da za a iya same shi na sarandin da shi da na station gidan mai kenan suna kunnen doki, ko in ce na sarandin ma sai ya yi shi tsada. To wannan dalili shi yasa duk kowa yanzu jihar nan shidda suka koma shan mai na station. To man nan na station kuma da kowa ya komo yana sha, sai abun ya yi muna karamci, kenan buƙata ta yawa.
Ya zuwa yanzu wani hali ake ciki? Man ya wadata?
Eh to zuwa yanzu dai yau ina iya ce maka tun dai Juma'a wagga da ta wuce matsalan mai ya yi ɗan dama-dama, tunda mai ya shigo daga ƙasashen waje wanda aka yi oda. Gwamnati ta ɗauki mataki, ko in ce Sonidep, wannan kamfanin ta gidan mai ta ɗauki mataki, mai ya shigo da dama kuma an raba ma station station. Yanzu dai zancen da nake maka a nan ya mai duk station inda ka je akwai mai. Wannan layi da ture-ture na mutane suke da jiro na gidan mai wannan yau dai tun jiya samdi ya ƙare, yau da mashi kuma yau babu station inda za ka je wadda babu mai, babu layi. Kenan muna yi cewa alhamdulillah, Allah Ubangiji da ikon shi an samu mai an zuba ko ina, yau babu matsala ko ina insha Allah.
To a ƙarshe, kamar ta wace hanya za a kaucewa sake shiga irin wannan yanayi?
To ni dai nazarin da na yi, hanyoyin da ya kamata a bi na farko shine cewa a gaggauta maza-maza wannan matatan mai wadda muke da ita.
A diba a gani in tana iya ta ƙara bisa kan dubu ganga 20 inda take yi a da. In tana iya ƙarawa, ta ƙara. Bayan wannan, a gaggauta kuma a gani wannan matatan mai ta biyu da ake nan ana ginawa hanyar cikin jihar Dosso nan kilo 140 da Yamai, wadda za ta yi ganga 100,000 ga ini fiye da haka.